Gaskiya One TV, danna alamar subscribe da alamar ƙararrawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Idan yau ne farkon zan kawo wannan channel ɗin, ka daure ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa. Hamisu Breaker, Auta MG Boy, waye gwaninka? Waye fiye waƙa? Auta MG Boy shahararren mawaƙi ne wanda ya iya waƙa sosai. Shahararren mawaƙi ne wanda ya tashi a faɗin duniya. Auta MG Boy mawaƙi ne wanda yake tsayawa ya rera waƙar soyayya wadda take burge mutane sosai, mutane ana son waƙoƙin shi. Auta MG Boy fitaccen mawaƙi ne wanda ya yi tashi a shekara ta 2021, wanda ya fito da wata waƙarsa wadda ta burge mutane sosai a faɗin duniya. Auta MG Boy fitaccen mawaƙi ne sosai wanda ya rera waƙar soyayya kuma mutane suna jin ta, suna jin daɗin ta. Hamisu Breaker fitaccen mawaƙi ne wanda ya tashi shi ma a shekarar 2021. Hamisu Breaker fitaccen mawaƙi ne wanda ya fito da waƙoƙinsa sosai wanda suka burge mutane a cikin wannan shekarar. Za ku tantance mana Auta MG Boy, Hamisu Breaker, wane ne ya fi iya waƙa a wannan shekara ta 2021? Wane ne aka fi son waƙoƙin shi a faɗin Najeriya? Hamisu Breaker ya fito da waƙoƙi sosai waɗanda suka fito da shi a shekarar 2021. Duba da kwanakin baya da suka wuce, Hamisu Breaker bai tashi ba, amma yanzu Hamisu Breaker ya tashi sosai wanda duniya ta san shi kuma ana son sa, ana son waƙoƙin sa sosai. Auta MG Boy ya yi da waƙoƙi sosai wanda wani fim ya haska shi, wato mai suna Farin Wata, inda mawaƙi Auta MG Boy ya suna sosai a faɗin Najeriya. Za ku tantance mana wane ne ya fi iya waƙa. Kada ku manta, a comment za ku rubuta jarumin da ya fi iya waƙa a cikin wannan jaruman guda biyu. Mawaƙan guda biyu, wato Auta MG Boy da Hamisu Breaker. Hamisu Breaker waƙar da ta haska shi ta ce "Ni da Ke Sai da Ke", wace waƙa ce wadda ta yi daɗi sosai ta kewaye faɗin Najeriya. Wace waƙa ce wadda ta haska fitattun jarumin nan, wato mai suna Hamisu Breaker. Hakan ne sa ya suna sosai a faɗin duniya. Auta MG Boy ya yi wata waƙa ne wadda ta sa shi ya tashi sosai a faɗin duniya, wadda ake ce mata "Na Shiga So Na Shiga So". Duba da Auta MG Boy mawaki ne fitacce wanda ya daɗe yana yin waƙa wanda bai tashi ba sai a cikin wannan shekarar. Hamisu Breaker ma shi ma ya kasance fitaccen mawaki ne wanda ya daɗe yana yin waƙa sosai wanda sai a wannan shekarar ne ya tashi. Za ku tantance mana wane ne ya fi iya waƙa. Kada ku manta ku rubuta a comment jarumin da ya fi iya waƙa. Kuma idan yau ne farkon zuwan wannan tasha tamu, kada ku manta ku daure ku danna alamar subscribe, kana ku danna ƙaura domin samun sababbin bidiyoyi a kan lokaci da kuma waƙoƙin wannan jarumai da kuma album ɗinsu da zarar sun saki. Mu duka duka ana muka kawo ƙarshen wannan shiri. Kada ku manta a comment za ku rubuta wato jarumin da ya fi iya waƙa a cikin wannan jaruman guda biyu, wato tsakanin Auta MG Boy da kuma jarumi Hamisu Breaker, jarumai guda biyu wanda suka yi tashi a faɗin duniya. Kada ku manta ku yi comment kuma ku yi like wannan bidiyon, kana ku share shi domin tantancewa a faɗin duniya.